Masu iya karin magana dai na cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. A yayin da dubun wani matashi ta cika mai bibiyar na'urar wutar lantarki ta transformer, inda yake yanke wayar wutar armour cable a unguwar Rima da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Tuni dai jami'an mafarautan sintirin tsaron daji, wato Nigerian Hunters and Forest Security Service, suka yi nasarar cafke wani matashi ɗan shekaru 28 mai suna Auwal Musa, inda shugaban hukumar, Ambassador Musa Hussaini Rambo, ya jagoranci miƙa matashin ga hukumar tsaro ta Civil Defense. Kazalika an kuma miƙa matashin ne tare da wanda yake kaiwa kayan na sata yana saye, mai suna Labaran Umar da ke zaune a garin Gwaron Gwaji, inda ya bayyana mana cewar yana sayan kilo 1 na armour cables akan ₦5,000.
Jama'a, assalamu alaikum. Na gayyato ku ne in sanar da ku a aikin da muka yi a cikin daren jiya, domin ainihin shi mai girma mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa da wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, ya umarce mu mu kula transformomi da armour cable, kayan wuta da ke cikin jihar Kebbi. To, a cikin aikin da muke yi ne muka yi nasarar kama Lawal Musa jiya da daddare, wanda ya je daidai gidan Alhaji Adamu Liba, tsohon chairman ɗin Maiyama Local Government, ya hau sama wayan ya yanke armour cable ɗin wurin, ya shiga da shi, ya gudu, ya bi ta bayan Presidential Lodge, ya bi ta bayan Gwadon Gwaji Quarters, ya hito Gwadon Gwaji Extension. A nan ne mutanenmu suka kama shi. Shi Lawal ya ƙware ne a wajen wannan aikin domin yana da mai saye, shine a Malam Labaran Umar, wanda shi Lawal da wannan makamin yake amfani. Idan ya hau ya samu abu kayan wuta, sai ya sa wannan, sai ya yanke. Kun ga sabon yanka ne. Sai ya yanke waya, ya yanke. In ya jawo ya kai ƙarshe, sai da ƙarshe kuma ya sake yankewa. Akan haka ne ya yanke wayannan, ya ɗauka ya tafi. Idan ya yanke, yakan sa wannan wuƙan, sai ya kama wayan, sai ya twale wayan, roban da ke jikin waya, sai ya ɗauki ainihin wayan ya kai ma Labaran Umar na Gwadon Gwaji ya saye. Yana saida mishi da kilo 1 akan ₦5,000. To, shi ma ga yanan mun kamo shi, dukkansu kuma sun aminta da sun yi haka ɗin. So daman wannan aiki, aiki ne na civil defense anti-vandalization. So su ne za mu ɗauka, za mu hannunta su ga hukumar civil defense.
Tuni dai matasan suka karɓi laifinsu, inda hukumar tsaro ta Civil Defense ke ci gaba da gudanar da bincike. A yayin miƙa masu laifin, shugaban hukumar tsaro ta Civil Defense ya bayyana jin daɗin shi ga ƙoƙarin da mafarautan suka yi, ya kuma yaba wa gwamnatin jihar Kebbi a bisa dukkanin goyon bayan da suke samu domin kawo ƙarshen mutane ɓata gari a faɗin jihar. Kazalika Honorable Adamu Aliyu Liba, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama, shi ma ya yi muna ƙarin haske game da aukuwar lamarin, inda yake cewa.
Game da wannan abin dai, na san da ina da wannan kebul, amma an taɓa zuwa aka sace shi wani lokaci. Na koma samo wani aka saka. Shine kuma a jiya muka waye gari ba wuta. Wanda sa yara su dubo min yau, sai suka ce ba kebul. To, Allah cikin iko ne, ina nan da safe sai ga kwamandan na Hunters, shi Rambo, ya zo ya ce ai sun kama ɓarayin da ka ɗiba wannan kebul. Gaskiya abin da zan ce, ina musu godiya bisa ga wannan ƙoƙari da suke yi, da shi da mai gidan shi wanda SA Onfa, wanda shi ya yi assign ne ga wannan aikin, da Kabiru Giant. Gaskiya suna ƙoƙari ƙwaran gaske, ƙwaran gaske, kuma mun gode abin da aka, Allah saka da alheri.
Idan dai ba ku manta ba, ana ta samun irin waɗannan matsaloli a babban birnin jiha, lamarin da mai baiwa gwamna shawara akan siyasa da kuma wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, ya ɗauki matakin ganin an kawo ƙarshen shi. Shi ma dai Honorable Arzika Zaki ya yi muna ƙarin haske, inda yake cewa.
It is a very unfortunate incident. I am not happy.
Wannan babban abin baƙin ciki ne da na samu labarin abin ya girgiza ni matuƙa. Bai wuce sati 2 ba da suka zo suka sace muna wayar wadda ta ci mu kuɗi kimanin ₦1,200,000. Yau kuma ga su sun ƙara yanke ma makwabci na wayar. Wannan kama su da aka yi babban nasara ce. Muna kuma godiya ga jami'an mafarautan tsaron daji da kuma Alhaji Kabiru Sani Giant da ya ba su goyon bayan gudanar da wannan muhimmin aiki.
By the state hunters because the hunters, again, I have to thank Kabiru Giant, the SA Power and Political Affairs of Kebbi State, because he engaged these people called hunters.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.